Wanda yake so ya zama nurse ko midwife, ba a san a tarar da yana irin waɗannan abubuwa. Kuma ni kawai ina waƙoƙina ne, ana iya tarar da ni a fili ma bana iya yi. Kawai idan na sa kyamara ne nake yin abu. To sannan ce wanda aka yi mark ina ne bai kai ba, wannan ma ƙarya ne.
Buɗe baki ka faɗi gaskiya, shirin Abdul Gaya don ware gaskiya tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Abdulgai, ko yan sanin sunan ki?
Rahama Sa'idu.
Me yake dariya?
Ba komai.
A kyamara da kike, da Allah kake wannan dariyar taki.
Sorry sir. Mun ci gaba.
That's Hajiya Rahama.
Me niyya, me niyya.
Hey, da ana san baki je makan ba. Kina da niyya ne.
To.
Ke yawan nagarin ci.
Ni?
Eh.
Ni yar ko ina ce. Ni yar Kano, ni yar Abuja, ni yar Kaduna, ni yar Lagos, ni yar Zamfara, ni yar Sokoto, ni yar Kebbi, ni yar ko ina ce.
Eh, to amma ke yawan nagarin ci.
A.
A wani garin aka haife ki?
A Kebbi aka haife ni.
Kika tashi ina?
A Kebbi.
Ok, amma asalin ke yawan nagarin ci.
Kana son sai na faɗa maka?
Eh.
Osun.
Osun? Ke Bayarabiya ce ko?
Ni dai ban sani ba, na dai ce maka ni yar Osun ce.
Ah, zan fara tambayoyi. Yaushe kika fara social media?
2021.
That's 3 years kenan yanzu.
Ko 2. 2021 to 2022.
Kika fara social media. Ba ma ashe ba ma ki kwan biyu kenan. Ok, a cikin chat social media irin Instagram, Twitter, WhatsApp,
Duka dai platforms.
Platforms. Wanne ne wanda kike favorite ɗinki?
Snapchat.
Eh, kin fi tsula sai a ciki ko? Yayi
Na son Snapchat.
Kwanaki akwai wani abu da ya faru da ke saboda an fara magana kwanaki kin natsu. Akwai abin da ya faru da ke kika zo kina ta trending a social media. Mutane wasu suna ganin irin like wasu sun baki gaskiya, wasu basu baki gaskiya ba. So me gaskiyar abin da ya faru? Misali, an ce an kore ki a school because kina saboda kina TikTok ne ko kina rawa, kina wani me da me da me aka ce. Wasu sun ce a'a, ai ma cut off mark ɗinki ne ba su kai ba, me da me aka yi withdraw ɗinki dai, mutane da yawa. So nake yanzu ki faɗa min me gaskiyar abin da ya faru.
To, a wanda ya sa aka ƙara da social media, dama muna da issue da malamai akan social media ɗin. Ka gane? To sai kuma wannan kuma ya zo ya faru. So shi yasa aka ƙara da social media, amma shi ma yana cikin course ɗin. Duk wanda yake so ya zama nurse ko midwife, ba a san a tarar da yana irin waɗannan abubuwa. Kuma ni kawai ina waƙoƙina ne, ana iya tarar da ni a fili ma bana iya yi. Kawai idan na sa kyamara ne nake yin abu. To sannan ce wanda aka yi mark ina ne bai kai ba, wannan ma ƙarya ne. Mark ina ba wai bai kai ba ko kuma na ba, a'a, exam ne muka yi, lokacin dawowa makaranta bai yi ba. So school ba su kira ni ba, kuma ni ma ban koma ba. Sai da na ɗan ja lokaci, lokacin da ya kamata in koma class sai na koma. To ina komawa ne suka ce wai ai sun kore ni me. So amma ba wai don wani mark ko wani abu bane. Shi bane. Kawai dai lokacin da ya kamata su kira ni in dawo su yi posting ɗina, ba su kira ba, ni ma sai ban koma ba, halin students. Ni ma sai ban koma ba. Kawai lokaci sai na jira har lokacin da ya kamata in koma, kawai sai na koma. To kuma ne da na yi sai suka ce sun sallame ni.
So ai akwai mutane da yawa da aka ringa baki gudunmawa, musamman wanda suka ringa magana sun ce za a biya miki scholarship ko an biya miki scholarship ko me ko me irin haka haka ta faru. So da gaske ne kin samu scholarship ɗin ko baki samu?
Ƙarya ne. Ka san wasu akwai masu ƙarya, wasu kawai don su samu attention ɗinka ne. Yawwa, so amma lokacin da abin ya faru mutane sun ta kira na, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ai za a bani wannan wannan, duka babu wanda ya zo wuri na gaskiya. Sun samu dai sun samu attention ɗina. Daga baya kuma da na ga abun ba gaskiya bane, duka na yi blocking ɗin kowane, kuma na ce da Allah duk wanda aka ƙara cewa, duk wanda ya ƙara requesting number na Wai ya ce kila zai taimaka muku wani abu, da Allah a daina ba su, saboda ƙarya ne kawai, wasu attention ɗinka kawai suke so.
Kina nufin duk mutanen da suka yi miki alƙawarurruka, wanda suka ce za su baki scholarship, wasu sun ce za su mai da ke school, wasu za su, duk ba wanda ya ko ɗaya?
Babu ko ɗaya gaskiya. Yanzu ma kawai ni ina harkokina ne, ina business ina, amma gaba ɗaya babu wanda ya ina dai so in nemi wani makaranta in koma, kuma ni zan yi sponsoring kaina, amma gaba ɗaya gaskiya babu wanda ya ce min komai har yanzu.
To Ko irin gudunmawa ko ta kuɗi ko ta wani, ba wanda ya baki?
Babu gaskiya.
To Allah ya fitar da mu ƙangin da muke ciki.
A nan.
Sai tambaya na na gaba. Za mu shigo fagen siyasa. Ke wacce jam'iyya ce?
Ban gane yawar iya cewa.
Eh mana.
Like party?
Eh, party, party.
Gaskiya ni PDP ce. Ni yar APC ce.
APC? So a Kano kuma ke wace jam'iyya ce?
A Kano?
Ko na ganki da jar mayafi ko yar NNPP ce?
Gaskiya a Kano, kowace jiha gaskiya, ba wani yar APC ba ce ko PDP ko wani abu. Kowane jiha na da wanda nake so. Kaga a Kebbi APC ce. Amma PDP nake so. Ka gane abin da nake nufi? A Kano akwai NNP.
NNPP.
Ehe, sannan kuma akwai APC ko?
Eh.
To a gaskiya, Tsakani da Allah, ina son Abba Gida Gida.
Eh, tsakani da Allah.
Tsakani da Allah. Kwankwaso ne nake so dai, ba Abba Gida Gida. To amma to duka dai.
Kwankwaso kike so, ba Abba Gida Gida ba?
Eh to, ai shine komai ai. Komai shine.
Ba okay, to shine nace
Ai in kana son Kwankwaso kana son Abba Gida Gida. In kana son Abba Gida Gida kana son Kwankwaso. So duka ina son.
To kuma ya magana Gawuna?
Magana Gawuna?
Eh.
Tana nan.
Ke ba ki dinga min dariya ba.
Magana Gawuna.
Eh. Saboda na ji waƙar da kika yi.
Ka ji waƙar da na Gaskiya a Kano ni yar APC ce, amma ina son Abba Gida Gida.
Wannan yarinya, you are not serious. Ba ki da alƙibla.
No, akwai soyayya daban. Akwai party daban. A siyasa.
To so
Yanzu ina zuwa, ai akwai yan Gawuna waɗanda suke son waɗanda Abba Gida Gida suke so. Ka gane abin da nake
To yanzu dai shikenan, da Abba Gida Gida da Gawuna. Zaɓin mutum ɗaya.
Kai, ya haka ce haka? Ai party ka ce, ba wai da Abba Gida Gida.
To shi kan karan kanshi Abba Gida Gida.
A gaskiya ba kamar adalci ba.
Da Gawuna, zaɓi ɗaya.
A A'a, ni ba zan zaɓi ko ɗaya ce. Duka ina son su wallahi.
To a cikin su zaɓi wanda kika fi so. Ki zaɓi wanda kika fi so.
Wallahi duka ina son su.
Zaɓi wanda kika fi so.
Ai yanzu ne kamar ka kawo min a wallahi ba za ka ce ma haka nan. Yanzu kamar ka kawo Hadiza Gabon ce da Rahama Sadau ka ce zaɓi ɗaya, wallahi ba zan zaɓa ba. Saboda haka ba za ka kawo min Abba Gida Gida da Gawuna ka ce zaɓi ɗaya ba.
Ba wanda ake zaɓa a ciki?
A'a, duka ina son su wallahi.
Kina da saurayi?
Ba na da.
Ba ki da saurayi? Hey.
Ba na da saurayi.
Da Allah. Allah, ba ki da saurayi? You are single? Duk wanda nake ganin ki da su kuna soyayya da su duk ƙarya
Kamar ya mana soyayya, ko kuma kana gani da su muna friendship, ba soyayya ba.
Eh to yaudarar su kike?
Ai they are my friends, ba soyayya muke yi ba. Friends ina ne.
Ba kya soyayya?
Ba na soyayya.
Ba kya soyayya?
Ba na yi.
Za a ambato miki sunan saurayinki, za ki ce ba soyayya ba saurayinki ba ne. In ambata? Ɗaya shikenan. Tsakanin Baba Sadiq da ni, ki zaɓi mutum ɗaya.
Baba Sadiq da kai?
Eh.
Da Baba cikin kai da Baba Sadiq?
Eh. Zaɓi mutum ɗaya.
Dukan ku kowa.
Eh, ki zaɓi mutum ɗaya. Ni ko ni kika zaɓa ko shi kika zaɓa, ni ba zan ji haushi ba. Kawai ki zaɓi mutum ɗaya.
To, Abdul Gaya.
Ƙarya kike yi. Ba haka bane a ranki. Kina ji na? Ranar da kika tsinci kanki a wannan yanayin na cewa an kore ki daga makaranta, kika fito social media kina ta kuka, hayya hayya. Irin wani irin yanayi kika ji?
To, akwai zafi gaskiya, saboda kowane ɗalibi aka kore shi a makaranta final year, dole zai ji wani iri. So ban ji daɗi ba gaskiya, ko kaɗan ban ji daɗi ba. To amma dole dai zan ci gaba da rayuwata. Sun riga sun kore ni, babu yadda zan yi. So I have to dawo kawai in ci gaba da harkokina, ya fi mun.
Wane irin business kike yi?
Ina sai da unisex kayan maza da
Ka tsaya ba shi kawai zan buɗe. Sai Allah? Bai komai ba?
Gara dai a buɗe.
Ƙyale. Okay. Wace irin business kike yi?
Ina sai da turaruka. Hajiyar ƙamshi kenan. Ina sai da turaruka masu na wuta da na jiki. Sannan ina sai da kaya na maza, na mata, takalma, jaka, meye duka. Ina sayarwa da irin wears ɗin nan.
Duk kina sayarwa?
Ina sayarwa.
A ina shagon ki yake?
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Ban buɗe shago ba gaskiya. Bana da kuɗin buɗe shago.
Ok, kina online business ne?
Ina online businesses. Ko yanzu ma ga su na ai. Ina nan da su. Idan kana so za ka iya siya.
Eh, to in na shirya siyan zan zo in siya, yanzu dai ban shirya ba. Ok.
Idan kuma za ka buɗe mun shago ma, lafiya lau.
Yanzu zan buɗe miki, kar ki damu. Yanzu misali a cikin Ali Nuhu, Adam A. Zango. Kina ji na? Ali Nuhu, Adam A. Zango.
Eh.
Sadiq Sani Sadiq.
Eh.
A cikin mutum ukun nan, misali a ce ki zaɓi mutum ɗaya wanda za ki zauna ki dinner da shi, wa za ki zaɓa?
Kan bala'i. Ali Nuhu? Adam A. Zango? Da ma ka cire Adam A. Zango.
Har da shi Sadiq Sani Sadiq, a ce ki zaɓi mutum ɗaya.
Yi dinner da shi?
Wanda za ki dinner da shi, wa za ki zaɓa?
Kan bala'in nan. Ka canza wasu.
A'a, ai zaɓa ne za ki ce kawai ki ce kina so kawai ki zauna ki dinner da shi, a ce ki zaɓi mutum ɗaya.
Sadiq Sani Sadiq.
Ok. Masha Allah. Sai tambaya na na gaba. Shi ma tambaya ne. Yanzu misali a rayuwarki da kika yi gaba ɗaya, wanne shekara ce wanda Da za a iya dawo miki da ita, da kin ji daɗi. Misali.
Za a dawo min da shekara?
A dawo miki da shekara. Wace shekara ce a cikin shekarunki? Wace shekara ce? Saboda kowace shekara akwai wani abu da mutum yake Wanda ya, to wace shekara ce da za a dawo miki da ita?
Mutum ya experience. Ni kai na zan iya tunawa.
Me zai hana ki tuna?
Wallahi ba zan iya tunawa ba gaba ɗaya. Saboda kai na ba zan iya tunawa ba wallahi.
To yanzu Allah zai baki arziki, manyan kuɗi wanda ba zan iya lissafa miki su ba. Wani irin abu za ki fara yi wa kanki?
Gida.
Bayan shi?
Gida nake son in gina mai kyau ma ƙiƙi mai kyau.
Na gode. Sai?
Yau sai kasuwanci. Ka san komai step by step.
Haka ne.
In zan samu kuɗi mai yawa fa yadda kake faɗa. Amma inda ba mai yawa ba ne, shago ina son fara buɗe shago. Ka gane? Amma in mai yawa ne sosai, kuɗin da zai iya gina gida yi komai, ka gane? To gida nake son fara ginawa. Idan na yi gida, sannan in zo in buɗe katafaren shago. Daga shago sannan in je Makka. Na dawo sannan in siyi mota.
Na gode. A cikin mawaƙan da suke kudu, wani mawaƙi kike so?
Na wasu ma, ai mawaƙan suna da yawa.
Da suke kudu, kudu na ce.
Ok, kudu, kudu.
Eh.
Asake?
Saboda yasa kike yin miming ɗin shi. Ok, a cikin mawaƙan mu na arewa, wani mutumin kike so? Wani waƙa, wani mawaƙin kike so?
DJ AB.
DJ AB. Ok. Me kace?
Me ce?
Me kace? Eh.
Tasa?
Tsaya mana.
Oh, kaka ce da Allah ban iya ko ɗaya ba.
A cikin waƙoƙin Asake, wace waƙa ce kike so?
230.
Ɗan yi min ita to. Yi min.
Àwa dé, àwa dé dé, àwa lọmọ tó sọ tí ó sékè, orí mọ́ládé gbé mi débẹ̀, jìgan jìgan ẹsẹ̀ mi ò délẹ̀ délẹ̀, aláyé mi stop ṣe bẹ́ẹ̀.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ó fẹ́ jẹ́ ń bí, ó tún fẹ́ jẹ́ ń bẹ́ẹ̀, ó pọ̀sẹ̀, àgbáwo fẹnufo fẹ́ sọ sẹ́yìn. Àmọ́ra wa ṣo get, àbínibí yàtọ̀ sábílítì, ẹ sọ fún wọn tó bá tẹ́rì sí, wọ́n máa pa á lórí ẹnu kọ́ ẹ̀ mi promise, àwọn tó fọ́ fún fọ́ fún mi, torí kò sẹ́ẹ̀lómi, mẹ́ẹ̀ni mẹ́ẹ̀ni fẹ́ dàbí mi ẹ̀rí bí. Shikenan.
Kina jin Yarabanci?
Ina ji.
Ke Bayarabiya ce?
A'a.
Ya aka kike jin Yarabanci?
Ina ji kaɗan kaɗan ne. Ai ni kowane yare ina ɗan tattaɓawa.
Ok. A cikin waƙar Hausa, wace waƙa kika iya?
Kai? Wace waƙa?
Eh. Waƙar Hausa.
Tabɗi.
Waƙoƙin Hausa, wanne waƙa ce kika iya?
Wallahi in ba na ji ba yanzu ba tunawa zan yi ba.
Eh, like waƙoƙi dai na Hausa, irin wani waƙa ke kika irin kike ji?
Tsaya ka ji.
Akwai waƙoƙi da suka yi trending kamar su Kewa, su Alƙawari na Hamisu Breaker, su waye irin dai waƙoƙin nan ne.
Idan magana ta amana ake, a zo a tsaya a gidan Kwankwaso, Abba gida gida.
Kwankwaso ko uban Abba ne.
Ita na iya.
Ita kaɗai kika iya, to rera min ita.
Kai?
Eh.
Na iya da mana, ba dole sai na rera ba, ai gashi na rera. Idan magana ta amana ake, a zo a tsaya a gidan Kwankwaso, Abba gida gida, Abba ne ruwa ja ja kara.
Iya abin da kika iya kenan. A waƙoƙin kudu, mawaƙan kudu, bacin 230 da kika yi, wacce waƙa za ki iya rera?
Maka waƙar Sikiru.
Eh.
Wani Bayarbe ne, ma waƙarsa?
Eh. Yi waƙar. Ina jin ki, yi waƙar.
Ẹni bá pẹ́ kí n má jayé mi Àdùnní.
Je mana. Inna lillahi. Ina jin ki.
Ah, sai na karkare hakin sai.
Eh.
Ẹni bá pẹ́ kí n má jayé mi Àdùnní. Eh, da Allah.
Za ki auren namiji mai mata biyu?
Sure. Zan iya.
Me yasa?
Ni fa ko a saurayi fa, ni saurayi na a ce yana da 'yan mata da yawa. Ni wuri na ni ɗaya nake ɗaukar kaina. Ka gane?
Me yasa?
Saboda idan na tsaya wai kila yana da wata can, like ina sa ma rai kaina bakin ciki. Ni ina da saurayi mai 'yan mata da yawa. Ba na sawa a raina a cewa yana da 'yan mata. Ka gane? Ina sa a raina cewa ni ɗaya ce. So ko aure na yi, in yana da mata biyu, wallahi ba zan ma tana da su ba, ni ɗaya nake aje kaina. Ka gane?
Na gane.
Yawwa.
Ok. Wani abu ne wanda aka taɓa miki rai, aka ɓata miki rai, wanda ba ki manta da shi ba?
Kai kai kai. Wanda aka ɓata min rai.
Wanda ba za ki taɓa iya manta da shi ba.
Wallahi akwai su da yawa, amma ni tuna su ne ai matsalan. Ba zan iya tunawa ba. Amma abin da zai fi ɓata min rai, a ce dai kaman abu ya ɓata min rai, shine kamar alƙawarin kuɗi baka cika min ba, ka bani ba.
Allah shamoni. Ke an miki alƙawarin kuɗi?
Idan ka min alƙawarin kuɗi baka cika min ba, gaskiya muna iya faɗa ma mu daina magana gaba ɗaya.
Ikon Allah. Ok, to wani abu aka taɓa miki aka taɓa faranta miki rai wanda ba ki manta da shi ba?
Abin da aka min aka faranta min rai? Kai, wallahi ba tunawa zan ba. Amma akwai abin da kai
Yanzu Yanzu aka baki bulala, aka ce ki zana mutum biyar a TikTok.
wanda aka taɓa min.
Da wa da wa za ki zana? Mutum biyar a TikTok.
Abdul Gaya na ɗaya kenan.
Muguwa ɗaya. Mu je.
Abdul Gaya.
Mu je mana, ɗaya, saura huɗu. Saura huɗu.
Zan zana Lawansi.
Saura uku.
Sharfaddin.
Saura biyu.
Ashir.
Waye Ashir?
Mai wushirya.
Saura ɗaya.
Ni ma zan zana kaina.
Banda ke, zaɓi ɗayan, wa za ki zane? Mutum Abdul Gaya, Sharfa, Mai Wushirya, Lawansi, waye ɗaya?
Ni kan waye ɗayan ma? Babu.
Babu wanda ki zane. Din ta tuna miki?
In tuna mun sai in faɗa.
Shikenan. Ɗayan ki bar shi. Allah ya yarda dukan nan zai dawo kanki. Sai tambaya na na ƙarshe.
Ta.
Na ƙarshen ƙarshe. Wani yarukan kike ji?
Wani yaruka?
Yare, language, wani iri kike ji?
Kai. Ina jin Hausa.
Ɗaya.
Yarbanci.
Biyu.
Ni kawai zan iya, ina jin Fulatanci kaɗan.
Uku.
Ina jin Dakarci, yaren 'yan Zuru.
Huɗu.
Turanci is a general language.
Har da shi biyar.
To.
Su kawai kike ji?
Bari an tuna dai.
To tuna.
Ina jin Igbo kaɗan.
Shida.
To, sai wani yaren kuma? Sai in na tuna gaskiya.
A cikin yarukan nan duk kin haddace su wanda kika faɗa mun su ko? Duk kin haddace su? A'a, duk A'a, duk dai kin haddace su ba?
Ba dai tambaya da za ka yi ba. Eh.
Ok. To banda wannan yarukan gaba ɗaya da kika faɗa guda shida. Wannan yaren guda shida kika faɗa. Ina so ki bani amsa da wani yare banda wannan yarukan da kika faɗa. Zan tambaye ki abu. Eh, kina so ki shiga aljanna? Ki bani amsa da ko banda wannan yaren.
Ina son shiga aljanna.
Eh. Ki bani amsa da wani yaren banda su shidan nan.
Banda wa'annan yarukan?
Eh.
Na'am.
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 Larabci?
Na'am.
Oh,